Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 31. Tana cikin bincike durowa ta jiyo muryarsa a bakin ƙofa yana amsa waya. A tamanin ta saki takardun hannunta ta yi saurin warware gashin kanta kamar mai haukan gaskiya. Eti yana shigowa ya karo da ita a bakin ƙofa, uwa birin wasan tashe. Wani salon ƙyanƙyaminta ya ji ya taso masa haka kurum. A ɓangaren Shema'u kuwa, haka kurum ta ji gabanta ya faɗi domin yanayin da ta gansa ciki ya yi bala'in firgita ta. Murmushi ta soma masa tana sosa gashin kanta kafin ta ce, "Gyara nake maka ma Eti, daga ina kake?" Kai tsaye ya samu kansa da bata amsa, "Daga gidan Hajiya nake." Gaban Shema'u ya kuma bugawa. Baki sake take dubansa kafin ta ce, "Gidan Hajiya kuma? Gidan Hajiya fa? Kai dai ka ce ka tafi ofis ko ba karyawa ba kai ba, to me ka je yi gidan Hajiya?" Tambayar nata ya ba su mamaki. Shi take tambaya me ya je gidan mahaifiyarsa? Bai amsa ta ba saboda zuciyarsa da ya je na ƙuna lokaci guda. Zai wuce Shema'u ta sha gabansa, uwa ma kauciyar gaske. Tana faɗin, "Wallahi sai ka faɗa min me ka je yi gidan Hajiya, wallahi sai ka faɗa min." A tunaninsa haukan nata ne ya motsa, don matsar da ita gefe ya kafin ya ce, "Bari in yi wanka ko sai na zo na faɗa maki." "Wanka?" Ta nanata da ƙarfi. Kuka ta fashe masa da shi tana faɗin, "Wallahi wallahi baka isa ba. Wankan me za ka yi bayan wanda ka yi ɗazu? Wallahi sai ka faɗa min idan amana ta kake ci da waccan shegiyar yarinyar. Wallahi ba zan yarda ba. Tunda kaga ba ni da lafiya shine kuke cin amana ta, kai da uwarka da waccan tsinanniyar yarinyar." Bata kai aya ba ta ji ya ɗauke ta da wata mahaukaciyar mari. Yana huci yana duban ta cike da mamaki. Idan za a ce masa Shema'u za ta faɗi maganganu makamancin haka zai masa. Sai gashi akan idanunsa tana faɗi, ko kaɗan ya ƙi bawa zuciyarsa haukan ne yasa ta faɗin haka. Yana huce yake nuna ta da yatsa kafin ya ci gaba da faɗin, "Idan kina hauka kar ki kuskura ki kuma sako mahaifiyata ciki. Sannan Maryama matata ce, ban ci amanar ki da ita ba. Tun ba yau ba na faɗa maki na sawwaƙe maki idan zamana da ke zai kasance akwai cutarwa kika ƙi amincewa, kika ce kin ji kin gani za ki zauna da ni haka. And yes, wankan sunna zan yi da matata na kwanta mallaki na ba da karuwa ba, don haka ki iya bakin ki." Daga haka bincike ta ta faɗi ƙasa tana kallon sa cike da mamaki. Ruhinta da zuciyarta suna barazanar tarwatsewa. Wani irin ihu ta kurma tana birgima take faɗin, "Na shiga uku, na mutu, na lalace. Wallahi Eti Allah ba zai barka ba sai ya saka min. Watanni na nawa a gidanka da aurenka ka kasa sauke min haƙƙina, shine zaka je ka kwanta da ƙaramar yarinya ɗayar cikinka. Wallahi wallahi duk sai kun yi nadama." Eti kan bai ma san tana yi ba dan tuni ya shige cikin cycle ya sakar ma kansa shawa yana tuno abar ƙaunarsa da kalar soyayyarsa abin burgewa. A stairs ta haɗu da Sajida don ta jiyo ihun Shema'u. Su Mamma da Iya Kande suna can kicin ɗin waje ba su jiyo Shema'u ba. Allah ya so su Jamal da Ni'ima ma sun tafi school. A razana Sajida ta ƙaraso don a zatanta a ciwon Shema'u ne ya tashi. Dan kanta sama magana Shema'u cikin kuka take faɗin, "Sajida, daɗin ku ya ci amana ta. Sajida, Eti ya zalunce ni. Tunda nake auren sa a gidan nan babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu saboda gani nake kamar idan wani abu ya shiga tsakaninmu na ci amanar ƴar uwata Aisha momin ku. Shine daga auren waccan ƙaramar karuwar har ta yi reducing seducing ɗinsa sun kwanta tare. Wallahi Sajida, yanzu mahaifinku ba shi da sauran kima a idanun Maryama tunda ta ga girmansa balle ku yaransa. Wayyo ni Shema'u, Eti ya gama da ni." Girgiza kai Sajida ke cikin rashin yarda da kalaman Shema'u. Zuciyarta ya shiga mata zogi. Kenan duk plans ɗinsu sun wargaje, duk iya ƙoƙarinta na ganin ta raba mahaifinta da Maryama sai da suka kasance tare. Tamkar wacce aka zabura haka ta fice daga gidan, hawaye na bin kuncinta. Shema'u ta bi bayanta da kallo haɗi da yin wata munafukar murmushi. Kallo ta bi ƙofar ɗakin Eti da shi kafin ta shige nata ɗakin haɗi da banko ƙofa. Bata damu ba. Hisham ya banka ma asibitin wuta idan Eti ya tafi prison. Maryama za a bari da ƙuncin rayuwa tana ‘yar ƙaramarta, sannan yaransu kuma gaba ɗaya sai ta ɗaiɗaita su. Tana kwance saman doguwar kujera har lokacin hawaye ba su daina bin kuncinta ba. Hajiya ta gama kimtsa ta ta koma tana kimtsa ɗakin suka ji an banko ƙofa an shigo. Zumbar Maryama ta miƙe ta zauna duk da ciwon da take ji daga ƙasanta. Ganin Sajida a wannan yanayi ba ƙaramin tsoro ya haifar mata ba. Kankace me, Sajida ta ɗauke ta da wani wawan mari ta shiga kai mata duka ta ko ta ina tana faɗin, "You hypocrite, na tsane ki, na tsane ki Maryama, kin cuce ni, you should be ashamed of yourself. Wallahi kin ji kunya tunda kika bari abu ya shiga tsakaninki da mutumin da ya raine ki tamkar ɗiya." Maryama dai bata iya cewa komai ba, sai hawaye da ke kwarara mata babu ƙaƙƙautawa. Hajiya ta yi tsaye bakin ƙofa tana sauraron Sajida.
Zuciyar Hajiya kamar ya fito waje saboda takaici. A fusace Hajiya ta fito falon tana huci. Daga Maryama har Sajida ba su ankara ba, sai jin ƙaran garkame ƙofa da Hajiya ta yi. Bello Ballo igiyar jikin dikora Hajiya ta shiga laftar Sajida da shi tamkar wacce aka aiko. Sajida na ihu, Maryama na kuka, tana ƙoƙarin riƙo wayar Hajiya. Hajiya ta dube ta sannan ta kuma maƙuro hannun Sajida ta ce da Maryama, "Idan baki matsa min anan ba, wallahi sai na haɗa da ke." Laftar Sajida Hajiya ke yi da iya ƙarfinta, tana huci take faɗin, "Don ubanki ko uban naki bai isa ya zo har gidana yayi sakarci na ƙyale sa ba. Mahaukaciyar mahaukaciyar ƙanwar uwar taki da take koya maki bariki ita ma ta yi kaɗan. Shashasha kawai marasa hankali. Attahir ya aure Maryama ki haɗi zuciya kuma wallahi tunda iskanci ne kika tsira kenan, da ƙafata zan kai ta har ɗakin ta. Roba robar uwar taki ta kuma kitsa maki wani abin doluwa kawai. Tashi tashi ki fice min a gida." Ta ƙarashe tana kuma zuba mata waya a gadon baya. Jikin Sajida ruɗu-ruɗu abinka da farar fata, tana kuka haka ta bincike ƙofa ta fita a guje mayafi a hannu. Buzu da bai jima da shigowa unguwar ba, dan tun da AT ya auri Maryama, Buzu ya ƙaurace ma zaman unguwar. Na ya hanga wata kamar Sajida ta fice a guje, cikin sauri ya bi bayanta. Bazgam bazgam Sajida ke jefa kafafunta a kwalta tana kuka tana goge hawayenta da mayafinta. Buzu ya fakin gefen kwalta ya biyo bayanta gudu gudu yana kiranta, "Baby, Miss Beautiful, Miss Beautiful, Miss Beautiful, please ki tsaya, ni ne Haris ɗinki fa." Jin muryar Buzu ya saka ta tsayawa cak, still mayafi a hannu tana goge hawaye. Kallo ɗaya Buzu ya mata, zuciyarsa ta yanke ganin kalar taban da jikin Sajida ya gaba ɗaya yayi jazir ta ko'ina. Shaye da mamaki yake faɗin, "Beautiful, wa maki haka?" Bata iya cewa komai ba sai kukan da ta kuma fashe masa da shi. Kallo yake binta da shi, ga mutane masu wucewa jefi jefi sai kallon su suke yi. Ɗan sassauta murya ya kafin ya soma faɗin, "Baby, beautiful, dan Allah please ki daina kukan nan, oya zo mu je." Ya janyo hannunta suka shige mota. Hannu ya sanya rinka share mata hawayenta ba tare da ta yi yunƙurin hana sa ba. Tsanan mahaifinta, Maryama da Hajiya shi ya tare ya cika zuciyar Sajida. Buzu ya ringa lallashinta yana bata baki, yana nuna mata sam ba a kyauta mata ba, an ci amanarta. Sajida ta kuma ɗalewa dokin fushi, ji take tana daidai da kowa cikin su gaba ɗayansu, sai ta shayar da su mamaki. Buzu ya ce bari ya kai ta gida. Ta make masa kafaɗa ta ce ba za ta koma wannan gidan ba. Bai takura ta ba, ya ja mota suka ɗauki wani hanyar, a zuciyarsa yake furta, "It is payback time, Dr. Ati. Yanda ka mallake min abin ƙaunata, zan fansa a wajen ɗiyarka ko da da ƙarfi ne." Ya ƙara shi yana sakin wata kafirar murmushi. Bai wuce asibiti ba sai gidan Hajiya da ya kuma nufowa. Don ko Hajiya za ta sille sa, dole ya zo ya ga halin da ya bar Maryam a ciki. A falo ya samu Hajiya sai faman huci take tana kaɗa kai. Kallo ɗaya ta watsa masa ya zube saman kafet. Baki na rawa yake ƙoƙarin gaida ta, don shi duk a zatonsa fushi take da shi saboda abin da ya shiga tsakaninsa da Maryama. A Hajiya ta dakatar da shi cikin ɗaga hannu. "Yi min shiru na ce kafin na sassaɓa maka yanzun nan. Banda sakarci baki baki ka buɗe ka faɗa wa ɗiyarka abin da ya shiga tsakaninka da matarka ko me. Ko kai ka turo ta ta zo ta yi ma ɗiyata cin kashi a nan ɗin?" Eh. Gabansa ya yanke ya faɗi, bai fahimci me Hajiya ke nufi ba. Girgiza kai ya soma a hankali kafin ya ce, "Hajiya, ban fahimci me kike nufi ba." Ta kuma hazuƙa ta ce, "Ina ko za ka fahimta? Ka koma tamkar lusari a cikin gidanka. Ka ɗauko tantiriya ka danƙa mata tarbiyyar yaranka." Gaba ɗaya abin da Sajida ta zo gidan nan ta yi, Hajiya ta sanar da shi. Tana mai cika gaba ci gaba da bambami ta yanda take shiga ba ta nan take fita ba. Hankalin AT idan ya yi dubu ya tashi, zuciyarsa ta shiga ta farfasa. Gashin jikinsa suka mimmiƙe, idanunsa suka kaɗa suka yi jazir, cikin sauri ya miƙe leƙa ɗakin Hajiya. Da ya hangi Maryama na kwance uwa marainiya, da alama ta gama jiyo maganganun da Hajiya ke faɗa masa. Cikin sauri ya saki labulen, zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa, ya nufi motarsa. Suna jiyo yadda ya finciki motar ya fice daga gidan. Da ƙyar Sajida ta amince Buzu ya maida ta gida bayan ya gama lallashinta. Tana shiga gida ɗaki ta wuce ta kulle kanta ciki. Hisham ya kuma kallon galans ɗin fetur da ke gabansa a sto ɗin magunguna kafin ya danna layin Shema'u ya ce, "Kin tabbata za mu samu kuɗaɗen?" Shema'u ta marmasa tana kallon Alhaji Aminu da ke shirin tafiya mitin da PP kafin ta ce, "Ka sha kuruminka, Mai Ali, na shirya mu tarwatsa Tahir kuma wallahi sai mun tarwatsa sa da shi da iyalansa. Kawai ka cika aikinka ka banka ma asibitin wuta." Hisham ya fashe da wata kafirar dariya kafin ya katse kiran. Shi kaɗai yake faɗin, "Shema'u da devil, tabbas kin shiga tarkona. Da zaran kin damƙa mana kuɗaɗen nan, ni kuma zan ci amanar ki kafin ki ci nawa." Ya ƙara shi yana mai kuma fashewa da wata dariya. Lokaci guda ya tunkari Ya tokari galan ɗin fetur guda ya faɗi ƙasa ya shiga zuba zuba tamkar mai. Kalanta Alhaji Aminu ya kafin ya ce, "Giwan mata kenan. Ani yanzu bani hulɗa da manyan mata irin ki, sai dai na kai ki ma uban gidana." Shema'u ta fashe dariya kafin ta ce, "Hakan ma ya fi min ai." Kai tsaye wargajejen guest house ɗin BP suka nufa. Ko parking bai gama ba ya shiga gidan yana doka kira ma Shema'u da Sajida, dan ya san Shema'u ce ta faɗa ma Sajida abin da ke faruwa. Daga iya Kande har Mamma sai da suka fito a birkice. Tambayar su ya ina Shema'u da Sajida. Murya na rawa Mamma ta ce, "Sajida dai tun safe ban ganta ba. Ina ga bata sako ƙasa ba ma. Tana ɗakin ta, Shema'u kuma ta ce min ta tafi asibiti." Bai gama sauraron ta ba ya nufi upstairs kamar zai kifa da ƙasa. Tana kwance saman gado tana matsar hawaye ta ji an tokari ƙofar ɗakin ta. Ta miƙe zumbur tana raba idanu. Ba taɓa ganin mahaifin nata cikin wannan yanayi ba. Kifa mata mari ya ringa yi ya fi sau abin da ya fi. Ya shiga ƙwallo da ita. Ihun Sajida da su Mamma suka jiyo ya sanya suka nufi sama a 80. Gaban Haidar yanke ya faɗi ganin har da Shema'u a masu zuwa meeting wajen mahaifinsa. Duk da tsaro da suke ba wajen, sai da ya san yadda ya kutsa ya makale jikin ƙofa, dan dama tunanin shi bai yarda da matar ba. BP ya murmushi yana duban ta kafin ya ce, "Ni a ka'ida na bana hulɗa da macen da ta haura shekaru 18 bayan matata, amma tun da kin matsa kina son kuɗin, ki je ki nemo min yarinya 'yar shekara 5 da kuma yaro ɗan shekara 10. Umarni aka bani idan na zo garin nan na yi amfani da su, burina na mallakar kujerar shugaban ƙasa zai cika. Don haka idan za ki yi aikin fine, za ki samu kuɗaɗen ki cash." Murmushi Shema'u ta yi don ba komai ta tuna ba illa Jamal da Ni'ima. Sai da ta juya idanu kafin ta ce, "An gama, Your Excellency." Daga haka aka sa guard suka fice da ita. Har da nanan makale zufa na keto masa ta ko'ina don bai san arnancin ubansa ya kai haka ba. Cikin sauri ya sulale jikinsa ya fice daga wajen. A tsorace Mamma ta shiga tsakanin AT da Sajida wacce har shiɗewa take saboda kuka. Jikinsa ya kuma yin jazir kan wanda Hajiya ta mata. Mamma na kuka, Sajida na kuka. Huci kawai AT yake yana duban ta kafin ya ɗago wayar hannunsa yana nuna ta da shi ya ce, "Kin ji na rantse. Aure zan maki da duk wanda na ga dama, sannan ita mai koya maki rashin kunyar za ta dawo gidan ta same ni, useless kawai." Daga aka jifa ya da bulalar yana mai ci gaba da huci ya fice daga ɗakin. Sajida ta rungume Mamma tana kuka kafin ta ce, "Mamma, Daddy is a big disappointment. Wallahi na tsane shi, na tsane." Sauran toshe mata baki Mamma ta jawo ta suka zauna saman gado tana goge mata hawayen da suke kan fama zubowa daga idanunta. Jikin Mamma gaba ɗaya ya kuma yin sanyi. Suna nan zaune suka hangi AT ya fito yana downstairs cikin tsananin tashin hankali. Waya manna a kunnensa yake faɗin, "You mean the hospital on fire? Ina Hisham? Okay, please KB, kar ku bari wani abu ya sami patients. I will be on my way. Na gode." Yana katse kiran fire service ya shiga nema. Mamma hankali tashe ta miƙe tana duban Tahir da tuni ya fice cikin tsananin tashin hankali, hannayenta dafa a ƙirji. Mahaifinta na fita ta jawo wayarta ta yi dialing lambar Buzu. Cikin tsananin kuka take sanar da shi ya zo ya ɗauke ta, ba za ta iya ci gaba da zaman gidansu ba, aure daddynta zai mata saboda abin da ta yi ma Maryama. Buzu da bai ƙarasa gida ba, fakin motar sai a daidai garin Hajiya. Ya fito yana amsa wayar tamkar wanda basira ta ɓace masa. Hajiya na jikin famfon bayi ma flowers ɗin. Ta jiyo muryar Buzu yana amsa wayar yana ambato sunan Sajida, yana lallashin ta yana faɗin zai zo ya ɗauke ta yanzu su tafi yanda babu mai sake ganin su. A Hajiya zani a hannu ta fatali da batun da butar da take shirin alolar azahar. Mayafinta da ke makale saman igiya ta fincika ta rufa, ko sallama bata yi ma Maryama ba ta fice. Ilu sai magana yake mata ina bata ko kula sa ba. Tana fita ta hangi motar Buzu na shirin fita daga layin. Hannu bibbiyu Hajiya ta ɗaga tana kiran mai adaidaita. Burinsa ya cimma Shema'u, baya fatan ta sato yara a lalata masa rayuwa, innocent souls. Hankalinsa ya yi mugun tashi ganin bai cin mata ba da shike a motar take. Haidar ya rasa wanne zai yi. Cikin sauri ya zaƙulo wayarsa ya shiga neman layin Maryama. Ga mamakin sa yau sai ya ji ta a kunne. Ya kira ya fi sau 5 ba ɗaga ba. Ƙarshe ta tura mata yana neman taimako. Matar Yati tana shirin salwantar da rayuwar ƙananan yara kuma bai san wasu yara za ta kawo ba. Ko yaran gari ko kuwa yaran AT. Duka Maryama ba ta fahimci saƙon nasa ba sai da gabanta ya mummunar yankewa. Hannunta har na rawa ta soma dialing layin Ashfaq. Ya ce yana isowa asibiti ya ga yaƙi ya turnuƙe ko ina gaba ɗaya. Mutane waɗanda ‘'yan uwansu ke cikin asibitin sai kuka suke yi suna hango AT. Wasu suka soma bore, wasu suna faɗin san ba za su yarda ba, wannan wutar kunnawa aka yi, ba tashi ta haka kurum ba. AT cikin tsananin tashin hankali ya nufi cikin asibitin, suke bi da sauran nurses ɗin sai turo gadajen marasa lafiya suke. Mutane sun jirkita ba na wasa ba, ga wuta da ke ci fal-fal.
Daidai lokacin fire service suka iso, aka soma miƙa taimakon gaggawa. Hisham bai zaci abin zai zama haka ba, domin gaba ɗaya hayaƙi ya turnuƙe store ɗin, sannan wani ƙarfe ya kama masa gefen riga. Yayi yayi ya keta ya kasa. Tun yana da sauran ƙarfi har ya ji babu ƙarfi a jikinsa. Ya shiga cikin fire service ɗin yayi, suka dinga ƙoƙarin kashe wutar. Gaba ɗaya idan ka gansa ka san a birkice yake. Ƙarshe dole ya kuma komawa wajen waɗanda haɗarin ya shafa, yana ba su kulawa shi da nurses ɗin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami fa nake muku fatan alkhairi. Bismillahir.